A yanzu haka dai ƙungiyar ƙwadago ta riga ta janye yajin aikinta. Yanzu abin jira a gani shine abubuwan da ita gwamnatin tarayya za ta yi da kuma irin rahoton za a mika mata domin ganin cewa ta aiwatar da wancan alƙawarin da kuma yarjejeniyar da suka shiga tsakaninta da haɗe ƙungiyar ƙwadago tare da sauran gwamnonin Najeriya. To koya 'yan Najeriya za su ci gaba da jira kan wannan batu? Abin da za a jira a gani kenan. Batun da ya shafi zaɓen shekara ta 2019 har yanzu na ci gaba da ɗaukar sabon salo, domin waɗansu daga cikin jam'iyyu na ci gaba da sauya sheƙa daga wacce jam'iyya zuwa wacce jam'iyya. Domin a ranar Talatan nan ma an samu irin wannan a majalisar wakilai ta tarayya, yayin da waɗansu suka sauya sheƙa daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya don ganin cewa kila sun tsira da na bakin su a shekara ta 2019. Ɗahiru Ahmad ne yake maka sallama a cikin shiri na 196 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗa abokan hamayya su ƙaurace wa jefa rudani a cikin jama'a ta hanyar furta kalaman batanci ko yaɗa jita-jita. Buhari ya bayyana haka ne a wajen bikin yaye ɗaliban jami'ar Uyo karo na 24. Daraktan yaɗa labarai na hukumar jami'o'i ta ƙasa, Ibrahim Yakasai, da ya wakilci shugaba Muhammadu Buhari a wajen taron, ya ce duba da irin ci gaban da Najeriya ke samu, ba za a bari kalaman batanci su tarwatsa shi ba. Ya ce jami'o'i wurare ne na mutane masu zurfin tunani waɗanda ya kamata su kasance tamkar fitilun haska rayuwar al'umma, musamman wajen yanke hukunci, ganin cewa zaɓen shekara ta 2019 na karatowa, akwai buƙatar mutane su shiga taitayin su akan furta kalaman batanci. Yakasai ya ci gaba da cewa gwamnatin tarayya ba za ta lamunci kalaman da za su iya haddasa rikici ko tsoro ko kuma kawo saɓani da gaba a tsakanin jama'a ba, kuma za a ɗauki mataki akan duk wanda aka samu da aikata wannan laifi. Majalisar Dattawa ta ɗage takunkumin kin amincewa da naɗin ɗan shugaba Muhammadu Buhari ke son yi sakamakon warware rashin jituwar da ke tsakanin majalisar da fadar shugaban ƙasa. Yan majalisar da sun ɗage takunkumin da suka sa na tsawon shekara guda ne yayin wata ganawar sirri da suka yi a cikin watan Oktoba. Majalisar ta sa takunkumin ne domin nuna rashin jin daɗin ta game da yadda shugaba Muhammadu Buhari ya dage akan barin Ibrahim Magu a matsayin shugaban riko na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, duk da cewa ba ta tantance shi ba. Haka kuma 'yan majalisar ba su ji daɗin furucin da aka ruwaito cewa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya ba ne, inda ya amince da bayanin lauya Femi Falana cewa sashe na 171 na dokar ƙasa ya ba shugaba Muhammadu Buhari ikon naɗin mukamai ba tare da amincewar majalisa ba. Wata babbar kotun jihar Kano ta dakatar da majalisar dokoki ta jihar Kano binciken da take yi akan zargin da ake yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje na karɓar cin hanci. A watan da ya gabata ne majalisar ta kaddamar da kwamitin binciken bidiyon da ya nuna Ganduje yana karɓar miliyoyin dala daga wasu 'yan kwangila. Sai dai ranar Litinin da ta gabata a kotun ta buƙaci kwamitin ya dakatar da binciken zuwa wani lokaci da za a saurari karar da wata ƙungiyar lauyoyi ta gabatar mata. Shugaban ƙungiyar, Barista Zubairu Muhammad, ya yi zargin cewa majalisar dokokin jihar Kano ba ta da hurumin gudanar da bincike akan Ganduje saboda yana da rigar kariya, kuma binciken da kwamitin ke yi tamkar cin zarafin kundin tsarin mulkin Najeriya ne. Majalisar Dattawa ta umarci kwamitin harkokin hukumar 'yan sanda ya kaddamar da bincike akan harin da aka kai wa mataimakin shugaban majalisar Ike Ekweremadu da iyalansa a birnin Abuja. Idan dai ba a manta ba, wasu 'yan bindiga sun kai hari gidan sanatan da ke unguwar Apo misalin ƙarfe 4 na asuba a ranar Talatar nan. Da yake mai da bahasi a zauren majalisar, Sanata Ike Ekweremadu ya ce an samu nasarar kama ɗaya daga cikin 'yan bindigar, ya kuma nuna rashin jin daɗin sa game da rashin zaburar jami'an tsaro, yana mai cewa ya kira shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da kansa amma wayarsa a kashe. Shugaban majalisar dattawa, Sanata Bukola Saraki, ya kalubalanci hukumar 'yan sandan Najeriya game da rashin kai agajin gaggawa duk da kiran da Sanata Ike Ekweremadu ya yi. Yarima mai jiran gado a masarautar Birtaniya Charles da uwar gidansa Camilla sun isa babban birnin tarayya Abuja. Babban kwamishinan Birtaniya a Najeriya Paul Arkwright ya ce Yarima Charles zai kasance a shirin kulla zaman lafiya, ciki har da magance matsalar hare-haren makiyaya da manoma a garuruwan Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai gabanin ziyarar, Arkwright ya ce ɗaya daga cikin tsare-tsaren su ne Yarima Charles zai yi magana akan mafita ga tashe-tashen hankula da ke faruwa a sassan Najeriya. Ana dai sa ran za su kasance a Najeriya daga ranar Talata zuwa ranar Alhamis 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 2018.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa abubuwa sun riga sun kammala tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago don ganin cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata, musamman dai biyan albashi mafi karanci na naira 30,000. An ce gwamnatin tarayya sun garkama ƙofa tare da ƙungiyar ƙwadago a ranar Litinin ɗin nan, inda suka yi ƙoƙarin cewa lallai idan ba a biya musu wannan buƙatu nasu ba, to ba za su faɗa yajin aikin sai ba ta gani. Amma da ƙarshe an ji sun janye wannan yajin aiki, kuma sun ce akwai buƙatar a jira gwamnati domin a miƙa mata wancan rahoto wanda yake ƙarƙashin Ama People, domin ta yi karatu tare da natsawa kan irin abubuwan da aka tattauna a kai, kana daga bisani a shaida wa 'yan Najeriya abubuwan da aka fitar baki ɗaya.
To koyaushe ne irin abubuwan za su kankama? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. 'Yan siyasa na ci gaba da sauya sheƙa daga wancan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya don ganin cewa zaɓen shekara ta 2019 ya ci gaba da kankama, musamman a ɓangarori da dama. An ga yau ma a majalisar wakilai tarayya ɗansu daga cikin 'yan majalisar wakilan tarayya daga jam'iyyar APC sun sauya sheƙa mutum uku zuwa wata jam'iyyu, musamman dai kamar jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar PDP da kuma ɗansu jam'iyyu da ake kallon cewa ƙananan jam'iyyu ne a jihohinsu, don ganin cewa sun tsage tabbatar da cewa sun haɗa ƙarfinsu da waɗansu ƙananan jam'iyyu don su tunkari jam'iyyun, musamman dai manyan jam'iyyu, jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, a wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2019. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan dambarwa a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Batun da ya shafi cunkoso da ake samu musamman dai a kotunan Najeriya, waɗansu lauyoyi suna kallon cewa akwai buƙatar abubuwa dama da ya kamata a duba su domin a fito daga irin wannan ƙangin da ake ciki. Cikin irin wannan lauyoyin shine Barista Muhammad Ibrahim Zaria, wanda ya ce yana da shawarwari kan yadda ya kamata a bi da kuma irin matsalolin da ake kallon cewa akwai buƙatar a shawo kansu.
Wato cunkoso da ake samu na shari'u a ƙasar nan, za ka iya rarraba laifukan wuri-wuri, domin akwai wa'inda kan wa'inda ya shafi masu wanda abin magana take hannunsu. Misali, idan laifi ya auku, 'yan sanda ke fara zuwa su bincike. To a nan ma ana samun matsala wajen masu bincike su bincike shari'a, abin su bincike wannan laifi, su bincike mai laifin nan, sannan su tattara shaidu na takardu da na mutane wanda aka aikata laifin a kan idansu da sauransu. Sai na biyu, mutanen wajen binciken nan, mutanen da suka gano masu ba da shaida din, wasu sai su tsere wajen su zo su ba da shaida din ko su ki zuwa. Sai na uku, lauyoyi. Su lauyoyi ko matsalansu shine su har yanzu a ƙasar nan kawai mutum yana amfani da mukamin shi ne na lauya kawai na neman kuɗi, amma ba maganan cewar idan magana ta zo gabanka ka duba sahihancin maganan, ka tabbatar da abin nan ɗinta, sannan ka gaya ma wanda ya ɗauke ka a matsayin wanda za ka wakilce shi, ka gaya mishi gaskiya mai ga yanda ya kamata a yi a samu lafiya ko ka sauka lafiya. Misali, ka samu sa'ida a shari'a na a'a, sai ya nuna mashi zai nasara da yanda za a yi, ba ko a siddabar a doka, ka gane? Sai su kotuna wata rana suna amincewa da irin wasu abubuwan da lauyoyi kan kawo da sauransu. So duk wayannan abubuwa shi yakan haɗu, kaga an rinka samun cunkoso, shari'a ta shekara kaza, ka samu mutum ya kamata idan da an mishi shari'a bai wuce wata 3 a gidan yari ba, amma shekara 3 ana tsare da shi saboda an kasa gabatar da shari'an shi domin a san a yanke mai hukunci da wuri ya kama gaban shi. So irin wayannan abubuwa yana nan a dankare a gidan yari, a kurkuku, yadda ake samun cunkoso din abu. To ka ji abin da ke faruwa.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, mai sharhi kan harkokin shari'a, ke faɗa lokacin bakinsa kan cunkoso da kuma tsaiko da ake samu musamman dai a ɓangaren shari'u a kotunan Najeriya. Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi ya ce dole ne a gode wa Allah da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa irin namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa an sasanta tsakanin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ba tare da an tafi yajin aikin ba. Ya ce dama idan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, to abubuwa ba za su kawo a yanzu ba, domin ganin cewa dama dan talakan ya tsaya da su ma'aikatan don ganin cewa an share musu hawaye.
Yajin aiki da ƙungiyar ƙodago ta shiga, a gaskiya lillahi wa rasuli ba mu so ta shige shi ba, ba don koyon ba, saboda ita kanta gwamnatin ko kuma jagoran gwamnatin yana da kyakkyawar manufa ga al'ummar ƙasa, sai dai wasu lalatattu da suke cikin gwamnatin suke tare da shi, waɗanda kuma jama'a suka zaɓo, ba alkhairin suke nufi ba, su ne ba sa son a samu kyakkyawar fahimta.
Yanzu dai ta ƙungiyar kwadagon ta janye daga shiga wannan yajin aikin sakamakon sun samu daidaito tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Ya kuka ji?
Eh, wannan ai shi sa ce maka dama mu ba mu so a ce an yi maganar tafiya yajin aiki ba, saboda kudirin da muka san shi jagoran gwamnatin na ƙasa gaba ɗaya.
Kungiyar kwadagon sun ce gwamnatin Najeriya ba ta jin kowane irin yare in banda yajin aiki.
Abin da aka riga aka karantar da su ne a baya irin waɗannan, saboda akan samu shugabanni ko an samu shugabanni da suka gabata marasa adalci, marasa kishin ƙasa, marasa son tunanin al'ummar.
A naka ra'ayin kenan?
Suka samu wannan a zaman kamar abu ne da suka gada, wadda in ba shi suka yi ba, ba za su samu biyan buƙata ba.
To abin da zai ba mai 'yan Najeriya mamaki, ya za a ce ƙungiyar kwadagon nan sun mika bukatan cewa a biya mafi kankantan albashi naira 30,000, a ce gwamnati ta kasa biya.
Eh, ai Ba kasa biya ta yi ba.
Menene?
Ai kamar yadda na gaya maka, akwai lalatattu a cikin gwamnatin. Baran ma in ka duba ka zagayo ka gani, ba za mu faɗa ba. Akasarin ba tare suke da ra'ayi irin na wannan gwamnatin ba.
Jam'iyyar APC da kuke ta cewa daga sama har ƙasa adilai ne, an gaza kenan?
A'a, ai ba ina gaya maka magana shine ba wai gwamnonin APC kaɗai ba, har na PDP din kuma, kamar yadda shi shugaban ka'i, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, dama kuma mun san manufarsa ce, alkhairinsa ne, tunaninsa da ƙoƙarin kyautata wa jama'a.
Akwai jihohi da dama wanda fa naira 18,000 ɗin nan ma sun ma kasa biya. Ya za a yi su samu naira 30,000 su biya ma'aikata albashi? Ko ina ababen ba ku hange su ba?
Wannan matsala, dan majalisar tarayya duk wata an ce yana karɓar miliyan 13 da wani abu, wadda in ka ɗauki matsayin ma'aikaci a yanzu a 30,000 ɗin da aka ce za a bashi, idan zai yi tsawon shekara 35 kafin ya yi ritaya yana aiki, abin da zai karɓa gaba ɗaya kwata-kwata miliyan 12,600 ne, wadda mutum ɗaya ya karɓa a wata ɗaya. Saboda haka kaga akwai adalci? Wannan shine abin da yake damun shi kansa shugaban ƙasa mai girma Janar Muhammadu Buhari, cewar al'ummar Najeriya ana kwarar karara ce ba zai iya biya ba tun kafin zaɓe. Wani albishi da zan musu shi ba, mai girma Janar Muhammadu Buhari a shirye yake da kowaye gwamna na kowane jam'iyya ne, in dai jama'a ne suka yadda suka tabbatar da cewar adali ne shi, zai tsaya zai haɗa kai da shi, za a yi wa al'ummar ƙasa aiki a kowace jam'iyya yake, wallahi su zaɓe shi.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi ke nuna fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, ke tufa lokacin bakinsa kan kurari tare da abin da ya shafi maganar yajin aiki ita ƙungiyar ƙwadago ta tafi a ranar Talatan nan, wanda gwamnatin tarayya a yanzu haka ta riga tabbatar da cewa za ta fi wannan yajin aiki ma, domin an riga an shiga yarjejeniya, kuma za a ci gaba da karrama wannan yarjejeniya tare da girmama ta. Shi kuwa wani malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Abdul Ahad Inyas, ya yi ƙarin haske ne kan batun da ya shafi maganar zaman lafiya da kuma irin abubuwan da yake kallon cewa akwai buƙatar a zauna tare tsakanin mabambanta addinai, domin zaman lafiya shine abin da ake buƙata.
Eh, dama duk inda ka je za ka samu bata gari. Cikin malamai ma akwai bata gari, yanda yake cikin almajirai akwai bata gari. Kamar yadda na yi bayani yanzu maganan maulidin Shehu, za ga wani zakiru mahaukaci wanda jahili zai je Abuja ya ga maulidi, ya dawo Kaduna sai ya mun gama da su, ai can an cika, mun gama da wa ka gama? Yan Kaduna ba na Shehu Ibrahim ba ne? To mutumin Kaduna shi ma ya tashi ya ce ai Abuja, Kaduna yanda ya cika bai kai Abuja ba, ai mun gama da su. Da wa ka gama? Ai dai kai dai ka gama da kanka, tun da kai munafiki ne, ba ka da abu ne, ba wanda ya gama da wani, duk Shehu Ibrahim ne. Eh, wani soho ma ya ce Shehu ya kasaita ne, Allah ya sa haka ne. To saboda haka in mutane suna yin abu saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya kamata kawai a dinga mu'amala da malamai na gaskiya, kuma an san su. Ka san akwai malaman 'yan siyasa, malaman gwamnati, da kuma malaman zaure da malaman Allah. To ba a shawara da malaman Allah da malaman zaure, sai dai malamai fitattu wanda aka sani, masu hayaniya, masu fitowa a midiya a gansu, sai a yi dogara da su, su zama su ne tunaninsu da jagoransu na addini da zaman lafiya na ciki. Shawara wanda suke bayar ba mai kyau ba ne cikin Kiristoci da cikin Musulmai duk, sai sa kullum ake samun tashin hankali.
Ganin cewa ana cikin kakar siyasa a yanzu, wasu na zargin cewa akwai wasu 'yan siyasa da suke tunzura samari wajen aiwatar da irin wayannan abubuwan. Wani kira za ka yi a gare su?
Eh, kira a gare su wanda zan yi kawai, malikal mulki tutul mulki man tasha. Allah tabaraka ta'ala shine mai mulki, kuma ya ce zai ba mulki wanda ya ga dama. Amma ya ƙwace mulki hannun wani kuma yana da wahala, yana da zafi. Saboda cikin ayan ma in ka duba, qul Allahu malikal mulki tutil mulka man tasha, tutil mulka man tasha, ku fara daga man, man kawai ya ce man tasha. Wa tanzi al mulka, zan ƙwace mulki kuma, sai ya ce mimman, min guda biyu. In zai bayar ya ce man tasha, in zai ƙwace kuma ya ce mimman. To kaga in za a nan na daka da bindiga ɗaya, za ka da takobi ɗaya, amma a cire ka bindigogi ne da takubai. Yanda mim ya karo a nan haka ne kuma abin zai karo. Wasu da yawa in sun hau mulki sai su gawa kai kaman gadon kakansu ne, sai su zauna su ta abin suka dama. In sun ga alaman za su ba da wuri wasu su zo su hau, suka tada irin wannan hankali, suna da kamar tada hankali zai sa bukatun su ya biya. To ba haka ba ne, Allah ne ke ba mulki wanda ya ga dama, a san haka.
Sheikh Abdul Ahad Inyas kenan, wani malamin addinin Musulunci a Najeriya, ke tufa lokacin bakinsa kan muhimmancin zaman lafiya, musamman tsakanin mabambanta addinai. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i na jihar Kaduna ya zaɓo Dr. Hadiza Balarabiya a matsayin mataimakiyar shi a zaɓen 2019 mai zuwa. Kan wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Abdullahi Umar cewa Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Musa Abdullahi shi kuma cewa Allah taimaki Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, saura Mr. Bulus na Jos. Haruna Muhammad Tata cewa to Allah ya kyauta ya kuma tabbatar da alkhairi, ko daga Haruna Jos, unguwar Rogo 'yan Zuma. Shi ko Abubakar Edi Marafa shigowa da cewa to kamar koyaushe fatan alheri shine abin da muka sa a gaba, domin a gani kuwa wannan al'amari abin jinjina ne. Lawan Ashiru Yan Doma shigowa da cewa gaskiya mun daɗin wannan batu da kuma ƙuduri na Malam Nasir El Rufai, Allah ka ba mu nasara a zaɓen 2019. Shi ko Muktar Muktar shigowa da cewa gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufai yayi daidai, domin a jihar Plateau kusan hakan ma aka kwatanta ai. Shi ko Muhammad Tahir shigowa da cewa PDP ce za mu zaɓa. Dan Azumi Dauda shi ma cewa wannan yayi, sai dai sabon salo ne a arewacin Najeriya. Aminu Hassan Fago shigowa da cewa gaskiya hakan yayi daidai, duba da yadda mata suke ikirarin ba a damawa da su a dukkanin gwagwarmayar siyasa. Sako daga Aminu Hassan Fago mai jaka Terminus. Alhaji Yaro Bulbula cewa yayi wannan zaɓin yayi, Kaduna sai malam naku har kullum, Alhaji Yaro Bulbula Jos. Yahaya MKY Gama cewa wannan zaɓin yayi daidai, muna yi musu fatan alheri da fatan za mu samu nasara a cikin wannan tafiya tamu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin karantawa, domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke mulkantan ku a madafun iko. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, ja mu je.
Malam Tano ya ce ba girin girin ba. A'a, to al'amari dai kwan gaba kwan baya, yanzu nan sai ka ga an canja ma gyambo kafa. To mun ji dai akwai alamun zance yana neman ya zamanto wani iri. Shin talaka ne zai shaida ko kuwa ya abin zai ya faru? Tun da dai muna ganin akwai alamun duk ɗaya makaho ya yi dare. Malam Tanau ya ce shirin ɓaci ba, Hausawa kan ce wai baba. To haka nan ne, shi dai ba a dambu da shi, kuma ba za a yi fate ba, kai ma ganyen shi dai ba za a ci ba, in ma a jiƙa dan a sha duk ba za ta sabu ba, bindiga cikin ruwa. To gashi ya yi liblib, ya za a yi da wannan? To shine Malam Tanau ya ce a gaya maku al'umma, yanzu dai maji magani, wai an hana ango shiga ɗaki, gashi ya riga ya yi amarya, ya kashe kuɗin shi, abin da ya da kamar wuya gurguwa da aka ɗaura mata aure a nesa. Shi gaskiyan nan dai ƙwara ɗaya ce, in an faɗe ta kowa zai iya ma fahimta. An ce kar a je a duba, kuma ba a yarda a shiga cikin yanayi na ai atishawa ba, don ba a buƙatar yajin. To tunda an ajiye yajin, abinda muke jira mu ga gaskiyan nan ta tabbata. Talaka ba abin da yake jira sai ya gani a ƙasa, tunda dai yanzu kallo ya koma sama, su dai sun riga ya sun yi biyayya. Ƙungiyoyin sun haɗu ga baki ɗayansu, sun karɓi umarnin da aka bada. To a je a zaunan, kuma tunda an zaunan, abin da aka tankaɗe to shine fa za a tuƙa. Alasa ai mana tuwon da zai wadata talakawa da kowa da kowa ya shaida. Tunda an gane abin da duk dumari ne, sai dai ba girin girin ba. Muna jira Allah ya sanya ta yi mai.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.